Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Ka yi mana agaji da dubin hikima ga abin da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato, ka yi mani lamuni a dukkan lamarin yi wa muminai hidima.
Hukumar alhazai ta ƙasa, Allah ya taya muku bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi wanda
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi
An gama shirye-shiryen mayar da alhazai zuwa Najeriya, kuma dama kamfanonin jirage guda uku ne suka kawo alhazan, to kuma su uku ɗin ne za su mayar, kuma kowannensu zai fara ranar 22 ga watan Jun da muke ciki. Max zai yi jirgi, zai kwashi alhazan Nasarawa, Air Peace kuma zai kwashi alhazan FCT, da kuma Flynas shi kuma zai kwashi alhazan Kebbi. Dukkansu a ranar 22 ga wata, a ranar za su fara, kamar yadda a Najeriya ma lokacin da aka yi jirgi na farko da na Kebbi ya tashi, na FCT na Abuja ya tashi, bayan na Abuja kuma na Max na Nasarawa ya tashi. So jirage uku a ranar farkon zuwa, yanzu ma da za a koma insha Allah jirage uku ne za su koma. Kuma muna so alhazai su kwantar da hankulansu cewa kamar yadda sun zo haka za su koma. Abin nufi shine, idan kai ka zo a jirgin na farko ne, to za ka koma a jirgi na farko wurin komawa. In ka zo a jirgi na 20 ne wajen komawa haka. In ka zo a jirgin ƙarshe ne, to za ka koma a jirgin ƙarshe. To saboda haka ba wani batun tada hankali ko wani abu. Duka kamfanonin jigilar alhazin nan sun ba mu jadawali na mayar da mutane, kuma mun gamsu da jadawalin da suka ba mu.
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi
Duka alhazai, in ka tuna alhazanmu duka 100% duka kowannensu ya je Madina kafin Arafat. So kaga kowa ya riga ya je a Madina, ba batun kuma zuwa Madina yanzu. Daga nan, daga Makka zuwa Jidda ne, duka ta Jidda ne za a koma gida insha Allah. Tun da za mu zo a gida, kaga mun tsara shi wasu ranakun dama za mu duba ne ranar da muke shigowa, ranar da mun yi 5, to wajen komawa ma sai mun yi 5. Ranar da mun yi 4, wajen komawa ma sai mun yi 4. So don muna aiki da jadawalin da muka zo ne daga Najeriya, to shi muke bi wajen komawa.
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi
A yanda yake, idan aka fitar da jadawali cewa rana kaza za a je, to su hukumomin alhazai na jiha za su zo wurin a Hajj Commission, sai a ba su takarda na release, saboda fasfotunansu yana tare da mu'assasa, wanda ana kiransu mu'assasa yanzu, an mayar da su mutawif, amma dai mu har yanzu muna kiransu mu'assasa. Kamar NEPA ne, kaga har yanzu NEPA ne ake kira, duk da an caccanja sunayen, amma mutane suna ce NEPA. To su ma nan haka Duk da an canza sunan dai ana kira mu'assasa, passport ɗin yana hannunsu. To idan sun karɓi takarda, za su je su kai ma mu'assasa. Su da yake passport ɗin yana, sai su tantance passport ɗin da wanda za su je ɗin. Idan suka tantance, za su kawo bus, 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 a kawo, a shirya buses ɗin nan, a kawo matsugunin alhazan, sai a ɗauke su tare da passport ɗinsu, sai a kai su a airport. An je kuma akwai ma'aikata dama wanda suna jiran su, suna sauka sai a danka passport ɗin a wancan ma'aikatanmu na can, sai su kuma su ci gaba da harka.
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi.
To a wajen komawa, babban abin da yakan kawo cikas shine a lamarin jaka. A jaka ɗin nan dama an shirya kowane Alhaji akwai abin da aka yardar mashi ya ɗauka. Jakan hannu wanda ana kiran shi kilo 8, da kuma jaka wanda za a auna shi a Makka wanda yake kilo 32. Idan kuma Alhaji yana da wasu jakukuna bayan haka nan, to akwai kamfanoni wanda ana kiransu excess luggage, kamfanoni guda uku dama an ba su izini su karɓi wannan kayan. To matsalan da muke samu yawanci a matsalan rashin biyayyan dokoki. Alhajin da an ce mashi ya zo airport da wannan kawai jakan na guda ɗaya, sai tashi ya yi ƙoƙarin zuwa da biyu ko uku, ko kuma ya zo da abin da ma nauyin shi, maimakon an ce mashi kilo 8, ya zo da kilo 10 wani abu ko kilo 20 ko ma fiye da haka. To wannan gaskiya ƙalubale ne ga hanyar harkan jigila, saboda idan wannan ba a saya an yi an ja kunnen alhazan kuma kowane Alhaji ya yi ƙoƙari ya bi doka ba, to wannan gaskiya zai kawo mana cikas wurin jigila.
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi.
Shi mai nauyin kilo 32 ba kamar sauran tafiya wanda mutane za su je ƙasashen waje, kaga za ka zo da shi airport ne, komi da komi za ka zo da shi airport ne. To amma harkan alhazai ba haka yake ba. Abun an tsara shi a airport, in ka tashi zuwa airport kawai wannan na hannun shi kadai za ka zo da shi. Amma shi wannan kilo 32 za a je inda kuke matsugunin ku kafin kamar kwana 2 zuwa tashinku, ko kwana 3 ko kwana 1, sai a je duka kowa ya kawo a auna, kowa a bashi tag na awon duk kayan, sai a karɓa a sa mota a je a sake screening din shi. Akwai inda can inda ake kaiwa a screening, sai a kai airport. So jirgin da za a tafi sai a sa cikin jirgin sai a je.
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
To shi dama yanzu doka ne a nan kasan Saudiya, an hana kowa, kada kowane Alhaji ya sa Zamzam a cikin jakan shi, ko 32 din ne ko kuma wanda na rage, wanda jakan hannu ko na 8 kg din, duka a ba yarda mutum ya sa ba.
Rasulullahi.
Duk wanda ya sa za a hukunta shi. To amma mu kuma Hajj Commission dama mun yi wannan tanadin, kowane alhajin da kaga ya zo hajji, Zamzam din shi mun riga mun kai Najeriya. Zamzam din shi a Najeriya shi yana zuwa yana sauka a can za ba shi Zamzam din shi. Dukkan Zamzam na alhazan gaba ɗaya yana Najeriya yanzu haka da muke magana.
Yaya yawan girman Zamzam ɗin yake?
A lita 5 ne. Wannan lita 5 sananne wanda kowa yake gani shine lita 5 ɗin.
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara dubin aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai.
Abubuwa kamar su wuka, kaga kamar wuka mutum zai ɗauka ba komai ba ne, to ba yarda mutum ya ɗauka a jakan shi na hannu ba. Kamar ruwa haka, kowane irin ruwa shi ma ba yarda mutum ya sa a cikin jakan shi ya shiga ba. Da kuma abin da yake gas gas haka, shi ma ba yarda ba. Wani chemical, abubuwa dai ga sunan kala kala, ko almakashi ma, har almakashi ma ba yarda mutum ya shiga da shi a jakan da zai shiga da shi cikin jirgi ba. To shine yanzu mun yi abin nan, mun yi magana da masu hand luggage screening ɗin kan cewa su yi ƙoƙari su nuna alhazai tun da wuri. In aka sa a inda alhazan za su gani, kaga kowa zai gani sai ya tuna cewa ya lalle bai kamata ya sa wannan a cikin jaka ba.
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Eh, dama ka san kowanne hukuma alhazai suna da department na Pilgrim Education and Orientation, wanda dama tun a Najeriya ana kiran alhazai su je wajen bita. To kullum an je wurin bitan, irin abubuwan da dama ake gaya musu kenan, cewa kada ku yi kaza, kada ku yi kaza, an hana kaza, an hana kaza. To wannan faɗakarwan da yana nan, kuma malamai ma suna iya ƙoƙarinsu. Kowanne pilgrim suna da preachers, malamai wanda suke ma alhazan wa'azi akan ibadu da kuma bin doka da oda.
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Sirrin da bana shine harkan biza da aka rufe da wuri. Kasan bana dama hukumar alhazai ta kasa ta yi shelan cewa in dai an fara jigilan alhazai to ba biza. To wannan ya taimaka sosai, saboda da an fara jigila kowa hankalin shi zai koma akan jigilan ne, ba batun biza. Amma da kaga ana yin jigila ana yin biza, to kaga namban kuma zai dinga karo. Shi mai jirgi alal misali wanda ya yi tanadin mutane 1,000, sai an fara jigila kuma ya karu ya zama da 100 ko da 200, kaga wannan zai zo ya bata lissafin, kuma hankalin mutane zai ragu. Wasu yana kan hankalin biza, wani yana kan hankalin jigila. To amma bana da ya sa an rufe ɗin nan, to da aka fara jigila kawai kowa hankalin shi akan jigilan ne. To shi yasa abin aka samu nasara sosai fiye da da.
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Eh, wato a shawaran da zan ba su shine a su kwantar da hankulansu. An riga an yi tanadi yadda kowa zai koma ba tare da ciwon kai ba, saboda an tsara wannan, an duba jadawalin da aka shigo kasan, to kuma haka za ka koma. Da ai kaga da an gaya maka cewa yadda ka shigo haka za ka koma, ai kaga hankalin kowa a zai kwanta. Amma kawai dai abin da muke so a wurinsu, su zama masu da'a da biyayya. Harkan jaka ɗin nan kada su yi wasa, kada su yi su ce dole sai sun zo da jaka biyu, ko kuma kada su je su ɓoye wani abin da an hana a sa shi a cikin jaka. Kawai shine abin da muke so a wurinsu, su ba da haɗin kai ga shugabanninsu, duk abin da aka gaya musu su bi. Insha Allah kowa zai koma gida ba tare da ciwon kai ba, kuma Zamzam ɗinsu yana nan yana jira a Najeriya, yana jiransu.
Bisa yadda kuke yi wa alhazai hidima.
Ka ƙara duban aminci ga wanda ya zo shi da dukkanin gaskiya.
Hukumar alhazai ta ƙasa.
Rasulullahi.
'Yan uwa, mun zo mu muku gaisuwan barka da sallah, mun zo mu muku fatan alheri, mun zo mu yi murna ma juna kan cewa Allah ya bar mu da lafiyar mu har yanzu, alamar akan cewa addu'o'inmu Allah ya karɓa, tun da ya ce mu roƙa zai karɓa. Sana ƙarshe, na tabbatar a tafiyar da ake dama tafiya irin wannan na neman yardan Ubangiji sai an samu tuntuɓe. Da dama daga cikinku wataƙila sun ga abin da bai musu daɗi ba. ‘Yan adam muke, in har an ga haka, don Allah ku yafe mana. Wallahi ko da gangan ba mu yi don mu tozarta ko don mu walar da ku ba, sai dai akasi na ɗan adam, amma ba ganganci a ciki. Da haka in an samu wannan akasi, a yi haƙuri a yafe mana. Wannan sai zama, mun gode, wannan sai zama darasu saboda gaba mu ga yadda za a yi mu gyara. Amin ya rabbil alamin. Allah ya huci zuciyarmu, Allah ka amshi addu'armu, ya Allah ka tausaya mana ga yadda muka tsaya nan, ka sa mu ci gaba da samun shugabanni masu adalci, masu tausayawa, don komai ya zama daidai. Allah ya mai da mu gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ahmad Arabi a cikin ziyarar da yake zuwa ga wannan jihohi ke ce musu sannu marabanku, ya zo nan. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan miƙa abin magana domin mu saurari abubuwan da ya zo mana da shi. Chairman, tafaddal mashkura.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, yayu, kanne, yaya, mahajjata abin ƙauna, wanda ku muke ma hidima, ba ku muke mana hidima ba. Shugabannin majalisar tarayya, na ga chairman da mataimakin shi a nan na kwamitin mu na aikin haji, sauran 'yan tawaga na babban sakatare da sauran jami'anka da board members namu, assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda shi magatakarda ya faɗa, abubuwa biyu ko uku suka kawo. Na ɗaya, mu zo muku gaisuwan bangajiya tattare da gaisuwan barka da sallah. Ko da shike na san jiya aka yi, amma na sa akwai gurgudinta yau, gobe har zuwa jibi. Tare da fatan an yi sallah lafiya, da fatan Allah ya nuna mana na baɗi da baɗin baɗaɗa cikin rai da ƙoshin lafiya. Na biyu, mu muku godiya. Godiya kuma ba na komai ba, sai godiya na haƙuri da kuka yi da mu. Tafiya irin wannan tafiya na alkhairi da ake neman yardar Ubangiji, dole sai ta zo da tuntuɓe. Wannan haka yake, ba daga kanmu aka fara ba, wanda suka gabace mu daga iyaye, daga kakanni, duk za su faɗi haka. To amma abu ɗaya da yake sa tafiyar take tafiya babu a gargada shine idan an yi yaƙini da ikilasin kan cewa dama abubuwa da aka shirya ɗan adam ke yi, shi kuma Allah shi ke nashi. Wa ma tasha'una rabbul alamin. Haka magana take. To idan an samu kuskure ko an samu tangarɗa ko kuma an samu ba yadda aka so ba cikin wannan tafiyar, muna neman yafiya, ku yafe mana, ba da gangan muka yi ba. Shi abu dama idan aka taru haka, Hausawa ko da suke ba ku so mu ce Hausawa sun ce dambu in yayi yawa baya jin mai. Tafiya da za a yi na mutane da suka fi 50,000 kuma a tashi ɗaya, kuma ana son kowa a kula da shi kamar yadda ya kamata, dole za a samu tuntuɓe.
Amma ba wai da ganganci ba ko kuma da yaƙinin a yi don a cutar. Amma dai duk da haka, in har an samu haka, ku yafe mana, ku yi haƙuri, ba da gangan muka yi ba. Kuma hakan shi yasa muke ba da shawara kan cewa tafiyar duk da muke, muna tafiya da shugabanninku na jihohi. Idan har aka lura da akasi ko aka samu tuntuɓe, don Allah ku gaya shugabanninku, za su gaya mana, domin tare muke tafiyar, a gudu tare a tsira tare. Shi kuma gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Da haka duk abin da kuka ga an yi wanda bai kwanta muku ba, da kuka ga kuna so ku ba da shawara na gyara, don Allah ku bayar. Sannan ma kaga kun samu wani ƙarin lada, tunda dan saboda ku sai a gyara dan na gaba ko kuma na baya da za su zo daga gare ku su ma su amfana. Ubangiji Allah ya mai da mu gidajen mu lafiya. Amin. Allah, mun roƙe ka, tunda mun yi tawassali da alƙawari da kai da kyawawan sunanka da sifofinka, kar ka ba mu kunya, karɓi addu'o'in mu. Kai kace in muka yi zaka karɓa. Kai kace duk wanda ya zo nan gurin kana jin nauyin ya daga hannu ya sauke, ba ka amsa mishi ba. In akwai yakini kuma da ikhlasi kan cewa zuciya tsarkake take, na tabbatar dukkan zukatan mu tsarkake suke, kuma mun roƙe shi, Allah ka amsa mana. Mun gode ƙwarai da gaske, ba mu bar ku kun yi bacci da wuri ba, dan na san sun fara tattara kaya tunda gobe za a tashi. Amma duk da haka muna godiya kuma muna sallama da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Sorry. Move position that is more important.
Jamu, jamu, jamu. Jamu, jamu. Yawwa, jam ba? Okay, jam.
Shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, Malam Jalal Arabi. Dama irin wannan zuwa, ciyaman na NAHCON yakan shigo ya ga yadda alhazai suka yi aikin haji kuma ya gaggaisa da mu. Saboda haka zan kirayi muƙaddashin Amirul Hajj, Professor Abdullahi Liman Tukur, ya yi jawabi kafin mu gayyaci shi National Hajj Commission Chairman.
Mun ba ku saƙon shi Amirul Hajj. Yanzu ba wani dogon jawabi da za a sake muku, illa a gabatar da shi shugaban namu, national leader ɗinmu, ya yi muku jawabin da ya taho da shi. Mu ya mu ba mu da wani dogon jawabi da za mu yi, sai dai mu yi ma maraba, mu yi ma godiya. Tun Yola har yanzu kana biye da mu, kana tattaki, kana gani abin da ake yi. Management by walking around. We are proud of it, we are appreciative of it, and we are ready to listen. And then perhaps if there will be Time to exchange one or two of the pilgrims that will be welcome.
Da madadin 'yan tawagata mun zo da abe biyu. Na ɗaya, gaisuwan barka da sallah da ban gajiya. Domin Allah cikin ikonsa an riga an gama hawan. Yanzu ana batun gangara ne. Ya Allah, ka ba mu ƙarfi kamar yadda ka ba mu muka yi hawan, mu gangara cikin lafiya. Kai kai alkawari kan cewa in mun roƙa za ka mana. Mun zo duk halin da muka samu kanmu a ciki, ya Allah, ya zama shi ma hanyar ibada ce kuma ka amshi addu'o'inmu.
Amin.
Na tabbatar Allah zai amsa.
Insha Allah.
Domin shi ya ce ku roƙe shi, musamman ma kuma roƙe shi a nan.
Insha Allah.
To ku roƙe shi.
Insha Allah.
Ba rufe tagar ba, ba rufe ƙofar ba.
Insha Allah.
Ko da an manta a ci gaba dai har sai an tafi.
Insha Allah.
Balle ma gashi gobe ko jibi wasu za su koma cikin harami, za a ci gaba da yi.
Amin hayya.
Na biyu, na san ba za ku so in faɗi ba. To amma ɗan adam da ya roƙi Allah ya ƙara mar ƙarfin imani ba don wani abu ba ne, domin ya san zai iya kasawa saboda shi ɗan adam ne.
Insha Allah.
Allah ne kaɗai bayi da kashi kuma baya kuskure.
Insha Allah.
Babu mamakin kan cewa musamman wasu mu da suka zuwa na farko sun ga wani abu da ba haka suka tsammani ba. In har an ga haka, to Allah ku yafe mana, wallahi ba da gangan muka yi ba. Shi dama tafiya haka idan aka zo da yawa to dole akan samu akasi. Za ka samu ba yadda aka samu za ba, balle ma duk wanda ya bar gida akwai kwatankwacin abin da zai ɗauka zai gani. To amma sai a yi la'akari akan cewa dan ƙanƙanin lokaci da za a nan ba dole ya zama kamar yadda aka saba samu a gida ba. Amma dai duk da haka in har an samu abin da ya so sare, to Allah ku yi haƙuri. Kuma muna ba da shawara dama mu tafiyar mu da mu da shugabanninku duka, mataimakin Amirul Hajj da shi sakatare da ciyaman da duk 'yan board, duk cikinku na tabbatar zan iya ba da shaidar abin da ke zukatanku shine alheri.
Insha Allah.
To shi ko mai alheri a zuciya neman gyara yake. Ga duk abin da kuka lura da shi da kuna ga wataƙila in an yi shi daban za a samu ansa daban da zai zama yana tagomashi kuma kowa ya murna da shi. Ku gaya wa shugabanninku, domin kullum mu muna magana da su sai a gyara. Wa ya sani shawarin da za ku bayar din sai Allah ya ninka muku ladanku domin kun gyara wanda za su zo daga baya.
Insha Allah.
Allah ka amshi addu'o'inmu.
Amin ya hayya.
Yadda muka baro gida lafiya, Allah ka maida mu kan iyalanmu lafiya.
Amin ya hayya.
Ka amshi addu'o'i, ka taimaka wa shugabanninmu, ka sa su a tafarki madaidaiciya.
Amin. Amin.
Domin mu ma mu samu walwala.
Amin ya hayya.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ba da lada.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum. Allah ya saka, Allah ba da lada.
Sai vote of thanks daga wajen chairman na board.
Mana agaji da dubin hikima ga abun da zan ambato.
Kuna yi wa alhazai hidima.
Bayani zan yi kan alhazai da hukumomin suna himmato.